A ban da matsala da gida gaskiya, kuma babana ladan ne. To kun san a ce mutum ya tashi, which is babansa kuma liman. So ni gidan mu zan ce gidan malamai ne, to be honest. Amma abin da ya faru shine abin da duk yawanci upcoming suke rasawa kenan. Idan ka like tsinci kanka akan wani harka wanda kana tunanin gidanku ba za a barka ba, kar ka yi saurin fito da shi. Wannan fa shawara ne, amma wasu ko an san su ana iya hana su. So ni na yi tunanin wannan zai bani matsala, because a ce kawai maybe mu zai fahimci abin ko fim zai fara ko me a zo a ziga shi. So sai na fara yin abin ban bari gida an sani ba.
So ba irin barin iya comparing kaina da wasu.
Zan yi wanda har ta ce to.
Gaba da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina
Sun mun magana a waya.
Ka zama abokin gaba.
Suka neme mu.
Assalamu alaikum. Ni sunana Salisu Muhammad Abdulkadir, which is popularly known as SK Yomen. A TikTok kuma sun fi sani da Uncle Yomen, duba da yanayin yadda nake bidiyo na. So an haife ni a garin Maiduguri, na girma a garin Damaturu, na yi primary na zuwa secondary. Ko da yake primary a Damaturu, secondary school kuma na yi a garin Potiskum. So that's all kawai, ba sai na faɗi komai ba.
To SK Yomen, yaushe ka fara yin comedy?
Na fara comedy 2015, shi ne da na fara.
Muna ganin abubuwanka a TikTok. Ya aka yi ka fara posting ɗinsa a TikTok?
Eh, that was like, I think in ba 2021 ba ko 2020, ina ga within dai wannan ne. So actually ina yin video dama normal, ina posting irin normal comedy haka, sai na dawo na fara yin interview comedy, irin kaman na using celebrities namu na arewa in yi questioning nasu su ba da ansa. Then to lokacin kafin na yi wannan yana ɗan ɗaukar lokaci, yana sa ina ba na samu ne posting on time. To sai wannan idean wanda yanzu kenan nake a TikTok ya zo min, nace why not ina ɗan yin kaɗan. Ni dai yadda na ɗau content ɗin kawai na yi lokaci zuwa lokaci ne, irin tun da shi wannan kawai ɗan idea kaɗan ne yau sai ka je kafin na zo na yi interview ɗin kenan. So kuma Allah da ikon sai ya zama na wannan ɗin shine ya karɓu. To da na ɗan yi, akwai wani comedy da na yi wanda I think kaman a ce budurwata ce ta kira ni a waya take ce min in tura mata hotona. To sai nake ce mata me za ta yi da hotona? Sai take cewa ni da bani da kyau. Sai take cewa ta sani ai tana so za ta ba da tsoro ne mai wani da hoton. So wannan bidiyon ne wani ya ɗauka ya sa a TikTok. To ni na ɗauka TikTok da kawai wajen a zuwa yi rawa ne, na ce to ni ina zan yi rawa, don haka sai sa ban buɗe ba. To da aka sa sai ake ta turo min gashi ana ta hawa sound ɗina. To wannan ne sai ya ɗan yi calling attention ɗina, na ga why not ni ma in buɗe page a TikTok. To shine dalilin buɗe a account ɗina TikTok. So ina tunanin ba 2021 ɗin ba ko 2020 dai ko 22, within wannan dai ɗin.
Ina Ammi?
So ina Ammi shine tambayan da zan ce kusan ake yawan mu. Ammi content ina ne nake yi da ita. To kuma gaskiyar magana, in kunne ya saba jin abu kullum iri ɗaya iri ɗaya, zai zamana kaman baka da wani abu sai shi, to za a gaji da shi. To shine sai na ɗan yi dabara ya zamana ban cika yin yanzu comedy da ita ba, amma duk da haka dai ina yi da ita, tana nan lafiyan ta ƙalau.
Uncle Yomen.
Na'am?
Aga aga.
Aga.
Aga mai ƙaton kai.
Ke, wa mai katon kan?
Kai ne.
Na naushe ki. Bar nan.
To ita Ammi ɗin ya kuke da ita?
Eh, Ammi ƙanwata ce. So ƙanwa take a wajena, ba ni da aure, don wasu suna tunanin ‘yata ne, kar ta kashe min kasuwa. Single da ke.
A kasuwa kake kenan?
Eh, in za ku siya ba ku siya.
Yanzu kwana biyu an daina ganin comedy ɗinka, me ya faru?
Eh, almost wajen one year kenan na ɗan yi baya da comedy lokacin, kuma gaskiya ba wai wani dalili ba ne ko rashin idea ko matsala, a'a. Kawai dalili na tafi hutu ya zama na ban cika posting ba. So amma ai idan mutane suna bibiya na sun san na dawo kuma ina yin posting.
Me yasa ka mayar da content ɗinka yanzu na gudu?
Sanyi ne ya zo. To actually abin da ya sa na da content na, so dama abin da ake son content creator ya zama na kullum yana da idea na shigo da abu sabo. Because in ka kawo abu sabo, in dai mutane suka karɓe shi shikenan. Da an san ni da Ammi, to mu ɗauka yau Ammi ta girma ko kuma sha'ani na rayuwa ba ma tare ko wani abu. Kun ga kenan ba zan yi comedy da ita ba.
So wannan ne ya bani idea, na ce why not na gwada wani abu daban. Along the line ina nan kuma sai yanzu na samu na gudun na ina yin shi, kuma shi ma na san zan zo in daina shi in yi creating ɗin wani. Kawai dai abin da zan ce wa mutane su ci gaba da bibiya na, za su dinga kallon content kala kala insha Allah.
Wace ce budurwarka a TikTok? Dan na san ba za a rasa 'yan matan da suka ce suna son ka ba.
Kullum an mun irin tambayar nan yana ban dariya. So ba ni da budurwa a TikTok, ni ban ma da budurwa. Single.
Babu wadda ta taɓa cewa tana son ka a TikTok?
Ai mata ba a san su da cewa suna son namiji ba, sai dai namiji ya ce yana son su, don haka babu.
To wace ce babbar ƙawarka a TikTok?
To sha'ani na rayuwa, za ka zama kana da friends da haka wadda ake mutunci, amma aka ce ƙawa gaskiya zan ce babu, tunda ba wadda za ku zo kawai dai ana dai mutunci da wadda ake mutunci da su, amma ban da babbar ƙawa dai a ce a TikTok, babu gaskiya.
Wane ne babban abokinka to?
Shi ma dai same as kamar na matan ne, ina da abokanai da yawa wadda muke mutunci. To abin da yasa nake cewa babu ɗin, saboda in aka ce wata abota kamar mutum ne wadda kamar kuna rayuwa tare. So ni kuma ai tun da na ce ɗan Yobe ne, so kin ga haɗuwa na da mutane zai zama yauwa wani wannan, amma dai akwai wanda ana mutunci ɗin kamar yadda na faɗa, ana mutunci ɗin akwai.
An ce sanadiyyar TikTok ka fara zuwa Kano, to ya aka yi ka fara zuwa Kano ɗin?
Ba sanadiyyar TikTok ba ne, because da kika ce hakan nan, in ba 2015 ba ko 17 ne yau na tuna akwai wani comedy da na taɓa yi na wani waƙan DJ AB Totally. So comedy shi ya sa na zo Kano, although na zo kafin wannan ma, amma dai wannan ne shigowar da zan yi da zan ce silan comedy. Da Lagos zan je na karɓi abun, irin kaman challenge ne aka sa. Ni ina zanne ma wani aboki na je ɗau bidiyo na sa, sai kira na yi ranar Friday, ba zan taɓa manta ba, ya ce mun in zo a gashi nan ya sa content na ana buƙatar a ba da information na bayar. So da farko sun so su kira ni in je Lagos saboda in karɓi ko saƙon. Ni ɗaya ne dai Bahaushe gaskiya, wajen mu 13. Dai ni ne na zo ko na number 10 in ban manta ba, na dai buge kamar mutum biyu. So da suka ga ba zai yi ba sai suka ce in zo Kano. Ba na manta akwai, ba zan riƙe yanzu wani wannan ba ne ba, amma dai kamfani ne, challenge ɗin Minimie Chinchin ne suka sa. To sai na zo kamfanin Indomie na nan ko ƴan kaba ne ko me, na manta dai location ɗin gaskiya yanzu. Na zo lokacin suka yi awarding na, suka ban 100,000. So ba dalilin comedy da fara like ba wannan ba ne gaskiya farko, na jima ina shigowa Kano.
To wane nasarori aka samu?
To nasara alhamdulillah za mu ce an samu, we are well known, duk da ba za mu ce wannan ba, an ɗan san mu. So tun da an ɗan san ka shi ma wannan wani alfarma ne da ba kowa ba, don wasu sai ka ga da malamai da nema suke so a san su. To amma mu yanzu alhamdulillah kowannen ma nasara ne, sannan kuma wataran dai ba ka rasa na data. To alhamdulillah.
Lillahi. Ba mutuwa aka yi, amma an yi wa maman abokin bikin shi ya kira ni waje da mu sa wuta a gida sai mun kona kowa ma ya rasa.
To wane ƙalubale aka fuskanta?
Eh, to kawai da gaskiya ƙalubale as usual in an tambaye ni ina faɗa, like ba a valuing in celebrities gaba ɗaya na arewa. Haka ake zuwa abin ana da kan wannan ana da ka. Actually idan mutum ya taso as upcoming zaka ga ba a taimake shi ba. To maybe ko shi ma sai sa wannan idean a ran shi, shi ma sai ya ƙi taimakon mutane, shi ne ni ban sani ba. Amma dai gaskiya ba a taimako. Muna tare da kai ko muna tare da ke, kin san cewa Yomin na yin comedy, to why not in kun tashi ku biki ce to wannan harkan shi ne, why not mu dan neme shi zo ko performing ma yayi misali na misali 5 minutes a wajen ya dan entertainment din mutane. Kuka dan ɗau wani abu kuka bani, kun ga kun sa na kashe wannan. To abin da ba a yi, ba a taimako, lack of taimako shine wannan kalubalen, kuma na san ba ni kaɗai ba ne. So shine the main matsala da zan iya complain ce shine kawai kalubalen da ni nake kallo a sanadin TikTok dai da na sani ko like.
To a gida fa ba ka fuskanci wani ƙalubale ba?
A ban da matsala da gida gaskiya, kuma babana ladan ne. To kun san a ce mutum ya tashi, which is babansa kuma liman. So ni gidan mu zan ce gidan malamai ne to be honest. Amma abin da ya faru shine abin da duk yawanci upcoming suke rasawa kenan. Idan ka like tsinci kanka akan wani harka wanda kana tunanin gidanku ba za a barka ba, kar ka yi saurin fito da shi. Wannan fa shawara ne, amma wasu ko an san su ana iya hana su. So ni na yi tunanin wannan zai bani matsala because a ce kawai maybe mu zai fahimci abin ko fim zai fara ko me a zo a ziga shi.
So sai na fara yin abun ban bari gida an sani ba. Kuma alhamdulillah anguwanmu akwai malamai sosai. So a wannan lokacin ma da suka ga videos ina, I'm sorry to say, like lokacin faɗan Boko Haram, ina ga 2015, da ke yankin mu akwai wannan abu. To akwai wani comedy da na yi a wheelbarrow, aka turo ni a ni irin gurgu ne, shine sai aka tura ni. Shine da na zo sai na ce a taimaka min da sadaka, a kafa na bana iya tafiya da shi. So daidai wannan lokacin sai aka fara harbi, sai ni ma na sauka na gudu. Da na je kuma sai aka ce ai wai sojoji ne suke testing makamansu. Don sai na ce to a ɗauke ni a maida ni, sai suka mammare ni. To wannan comedy ya tafi viral sosai, har anguwa an sani, irin ana kallo ana ta dariya. So sai na kalli manyan anguwa irin da malamai ba su complain da wannan bidiyon ba. To ban ma san ya kai ba, aka ɗauka aka nuna babanmu. To shi ma kuma sai alhamdulillah bai yi wani ƙorafi ba. To dai irin wannan ɗin nan, irin ban na ɗaukan abin serious ɗin da har zai zo ya zama min matsala. Irin a hankali a hankali har babanmu wata ran ya zama na wai zai kira ni ya ce in masa playing ɗin videos ɗina ya gani. So yanzu bidiyo na babu wadda ba zan iya nuna wa mahaifina ba, ko da da mace ce. Shi yasa nake ƙoƙari nake tsaftace harshe na, saboda in ma iyayena ba su gani ba, iyayen wasu suna gani, kuma yara ƙanana suna gani. Duk mai bibiya na ma ya san bana zagi a comedy, bana zagi. Ko da yake akwai wani bidiyo na da nake sa ƙarshen sound ɗin irin banza ɗin nan. So shi ma sai wani ya kira ni ya ce min ƙarshen bidiyon kana sa banza, ka cire. Na ce masa in Allah yadda an cire. So yanzu dai sabon bidiyo na zai yi an ƙara maimaita wannan zagi mai cewa banza. So in ba wannan ba, gaskiya bana zagi a comedy na.
Inna lillahi, ba mutuwa aka yi ba, amma duk an ba an firgita mutane a gari. Sallah fa ake, liman ya ce assalamu alaikum, ladan ya ce wa alaikum salam.
Yanzu SK Yumin, an fi sanin ka a TikTok. Wane jan hankali za ka yi ga abokananka da kuma ƙawayenka na TikTok?
To abu dai a fili yake, kamar yadda masu ilimi suke yawan faɗa, shine suke cewa za su buga misali su ce wai shi social media ma gaba ɗaya kaman kofi ne a zuba masu, duk abin da ka zuba dai zai ɗauka. To shawarar da zan ba wa duk wani wanda yake yin TikTok, kar ya manta akwai mutuwa. Mutum zai mutu, kuma kaman a ce mutum ya sadakatu jariya ne, duk lokacin da kai abu aka zo ake amfana da shi, lada za ka samu. Haka idan ka bar videos mara kyau za ka iya ka rasu. Kuma TikTok, like ba TikTok ba ma, media ita, like social media ba ta mantuwa. Abu zai faru shekara da shekaru za a ɗauko a sa. Ba mu san su Ali Makaho ba, ba mu san irin manya-manyan mutanen nan ba, amma yanzu zaka ga ana da mana da videos su. Yawan ka ji bidiyon Sardauna sai ka ga kamar yana raye, media ce take da shi. To gaskiya kowa ya amfani da shi ta yadda in ma ba za ka yi wani abin alkhairi ba, ka yi ƙoƙari kar ka shiga tsakaninka da Allah, domin ire-iren irin wannan abubuwan da ake mara kyau ɗin, gaskiya ni a nawa dai fahimtar, ko da yake ma haka ne a musulunce ma ba shi da kyau. So kowa ya yi ƙoƙari ya yi abu mai kyau. In ba za ka yi abu mai kyau in ba ma da yi ƙoƙari ka yi posting ɗin content ɗin ka ya zama abu mai kyau, kai ya zama na kayi abin da ya saɓa shari'a addinin musulunci da kuma al'adanka.